Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce tamhidi ga nan kamar haka. Malam shi ma'ana shimfiɗan abin da yayi a wannan bayani akan littafin nan nasa na mene na Jawahirul Balaga. Malam ya ce lamma wudi'a ilmu sarfu ko ilmu sarfi, yayin da aka sanya ma ilmu sarfu lin nazari fi abaniyatil alfaz, saboda aka sanya shi ne ga mene, ga kallon yanda ake gina lafuza. An gane yanda ake kallon yanda ake gina lafazi. Ilimin sarfu ya yi maka an sa shi ne kamar yanda ake gina kalma. Ma'ana wawudi al-ilmun nahawi lin nazari fi i'rab, sai aka sanya shi kuma ilimin nahawu ya zama kallo yanda za a gaya maka wata iriyar kalma ne, ma tarakkaba minha, da kuma abin da ya ɗori a kanta. Kila ana ganin wannan bayanin. Sai ya ce wudi lil bayan, sai aka sa ilmul bayan lin nazar fi amrin hada tarkib, ya kalli yaya wannan shi tarkibi yake. Ana ganewa? Ma'ana ilimin sarfu yana magana ne yanda ake gina kalma, ilimin nahawu yana magana ne yanda kalman take kasancewa, ma'ana an gina ta to ya za ta kasance. Ilimin balaga sai yana kallon wannan tarkibi, yaya bayanin tarkibin yake. To wannan ilimin balaga kenan, sai aka sa ilimin bayan. To kasantuwan haka sai ya zama yana da ilimomi guda uku. Shi ilimin mene? Ilimin balaga. Wa huwa salasatu ulum. A cikin wannan yanda za a yi bayanin kalman, ilimin balaga zai maka bayanin kalman. Kaga kalmar larabci tana tattare da abubuwa uku: ilimin sarfu, a gaya maka ya za a gina kalma; ilimin nahau, yaya bayanin wannan, ya za a fassara maka wannan kalman, yaya take wajen li'irabinta. Kalman nan kuma to bayaninta fa, yaya tsarinta yake, bayaninta a bayyana maka ita asalinta da yaya mai ta tattara, mai ta ƙunsa, shine ilimin balaga. To wannan ilimin balaga malam zai ce ya tattaro abubuwa guda uku. Na farko al-ilmul awwal, akwai ilimi na farko a cikin ilimin balaga, shine ma yuhtaraz bihi min qata'i fi ta'diyatil ma'ana, wanda ake zai kare ka daga kuskure wajen ba da ma'anan kalma, allazi yuriduhu almutakallimu li isalihi fi zihni sami'i, wannan wanda mai magana yake nufi wajen isar da ita zuwa ga ƙwaƙwalwan mai saurare. To wannan yanda za a kare ka daga ma'anan kuskure a can ba da ma'anan kalman, sai ana ce ma wannan ilimin ilmul ma'ani. Ina fata ana gane, ilimi na farko kenan. Ilimin ma'ani zai maka magana yanda zai kare ka da yanda za ka ba da ma'ana gurɓataccen ma'ana. Sai na biyu, ilmu sani, ilimi na biyu, ma yuhtarazu bihi min ta'qidil ma'anawi, wanda zai kare ka wajen haɗa ma'anan, ai abin da yake ni an yakuna al-kalam ghayra wadih, ya kasance magana kada maganan ta kasance ba an harhaɗa maganan yadda ba za ta bayyana ba, wadih dalala ala alal ma'anal maradu, akan ma'anan abin da ake ni. To wannan dalilin da za a kare ka yanda za ka ta yanda ba za ka harhaɗa maganganu ba ya gaza gane a gane gane yanda maganan take, sai ana ce mu wannan ilimin wa yusamma ilmul bayan, sai ana ce mashi ilmul bayan. Ilmul bayan ya zo ya bayyana maka ma'anan kalma ta yanda ba za ka harhaɗa ma'ananta ba. Na biyu, na uku kuma ilmul salis, al-ilmu salis, ilmi na uku, ma yuradu bihi tahsinul kalam, shi kuma ana nufi da shi kyautata wannan magana, a kyautata, wa yusamma ilmul badi. Shi ilmul badi banda wancan ya zo na farko ya zo baya maka yanda zaka ba da ma'ana, ilmul ma'ani. Na biyu ya zo gaya maka yanda ba za ka haɗa wannan ma'anan ya zama a cuɗa ba, ilmul bayan. Shi kuma ilmul badi ya zo ya gaya maka menene yanda za ka mene ita kalman yaya take. An gane? Salamu alaikum.